An biya kuɗin albashi. Har yanzu na ji ku shiru. Me yake faruwa, sanata?
Na gaji. Talakawa zan ma aiki, ba azzalumai irin ku ba.
Bari in faɗa miki ki ji, ba za ki zauna tare da ni ba. Domin ba zan iya ɗaukan waɗannan munanan ɗabi'un naki ba.
Haba abban Zara'u.
Dakata.
Da abin wace kamula gara abin 100,000 da karuwai 10. Kana ji?
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ce mutum yana da buhun hatsi 1000, to guda nawa zai fitar?
Za a kasafta gida 10, kashi ɗaya shine zakka, kashi 9 mallakan ka ne.
Tab! Ko kusa. Ɗauki buhu 100 in ciyar da ƙattun banza.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Yahuza.
Na mai gida.
Ina ka shiga ne tun ɗazun na zaune na jiran ka, kuma ka san akwai saƙonni da nake so na baka.
Ai mai gida, wallahi yau na ga abin mamaki. Wani ne fa aka ce za a ba shi kuɗi miliyan 5 ko kuma a ba shi mace kamulalliya.
Lauje da naɗi.
Ni abin da ya ban mamaki ya birge ni, sai ya zabi mace ya bar kuɗi. Abin ya bani farin ciki sosai mai gida, na ji daɗi.
Ban ji da kyau ba. Me ka ce, Yahuza?
Abin ya burge ni, ya yi abu mai kyau.
Sha sha sha. Asi kai baka da hankali, baka da tunani. Miliyan 5 ƙaramin kuɗi ne. Da abin wace kamula gara abin 100,000 da karuwai 10. Kana ji? Lalle yaron ba shi da ƙashin arziki. Lalle bai san darajar kuɗi ba.
Zuciya da buri take ɗan adam.
Ya yi wasa da damarsa. Daga yau sai ka ƙara zuwa mu da irin labari irin wannan. Kana ji? In ba haka ba, sai na sassaɓa maka. Ganin banza maganin wofi. Kamulan banza. Ba gara 100,000 da karuwai 10 ba.
Riƙe gaskiya kawai.
Banda Cin amana, arziki nufin Allah ne. Malam Tanko, barka da zuwa.
Sanata, kin saba alkawari bisa yarjejeniyar da muka yi da ku. Shekara ɗaya kenan. Kuma mako 2 da suka wuce an biya kuɗin albashi. Har yanzu na ji ku shiru. Me yake faruwa, sanata?
Na gaji. Ba zan sake baka ko sisi ba. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Shekara 2 na yi ina baka kuɗi. Hakan ya janyo min al'umma na sai jifa na suke yi. Wasu ma suna kirana da azzaluma. Na gaji, talakawa zan ma aiki, ba azzalumai irin ku ba.
Lalle zaki da kin sani. Zan miki ɗaurin huhun goro. Zan ja ki a ƙasa. Kaman bawa hannun mai gidansa. Kuma zan azabtar da ke kala-kala. Kuma zan ja ki a ƙasa. Sanata Rabi, sai kin yawo tsirara, sai na tozarta ki.
Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda ɗan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zainab.
Na wuni.
Sani da zuwa.
An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya kwana biyu, aiki?
Lafiya ƙalau. Gaskiya ne. Shige daga ciki.
Malam Tanko, ɗazun Yahuza ya tawo min da saƙo, na ga kuɗi ₦50,000, 55. To sai dai ban fahimci ko wayannan kuɗin na mere ba, saboda bai mun bayani ba. In ce to ya kamata in garzo da kaina in zo in ji daga bakinka.
Allah gafarta malam. Ai zakkan ne na cire.
Zakka?
Ƙwarai ma kuwa.
Zakka fa ka ce, Tanko.
To ai malam, baka fahimtar da ni ba yanda abin yake.
In baka manta ba, kwanaki da na zo na ma bayani akan ana buƙatan idan har in ka cire ka ba mutum ya amfana, shi ma ana sa rai baɗi shi ma zai ba wani ya amfana.
A malam, wai misali a ce mutum yana da buhun hatsi 1000, to guda nawa zai fitar?
Sha Allah, lamari ne cikin sauƙi, saboda Ubangiji Allah ya riga ya tsara kayansa yadda za a fitar. Kamar yadda ka ce buhuna 1000, za a kasafta gida 10, kashi ɗaya shine zakka, kashi 9 mallakan ka ne. Ma'ana guda 100 kenan shine zakka, 900 mallakan ka, shikenan.
Lauje da naɗi.
Guda 100? Ya algafata malam.
Tabbas.
Lauje da naɗi.
Tab! Ko kusa. Ɗauki buhu 100 in ciyar da ƙattun banza. Allah kiyaye.
Lauje da naɗi.
To malam, burin gaya ma abin da baka sani ba. Ina da hatsi sama da buhu miliyan a cikin garin nan.
Lauje da naɗi.
To malam, ka san wahalar da na sha kafin na tara dukiyar nan? Inda zan baka labarin wahalar da na sha, wallahi sai ka tausaya mun. Idan wannan kuɗi ya isa, ya isa, in bai isa ba, ni iya abin da zan fitar kenan. Saboda haka idan ba kwa so a damun da kuɗi na zai mu amfani.
Subhanallah. Tanko, babu batun wani dabara. Wannan bayanin nasihar da nake ma ba ni za ka bawa ba. Kuma ba ni na kawo wannan shawaran ka cire a cikin dukiyarka ba. Umarni daga Ubangiji akan duk wanda ya horewa dukiya ya zama wajibi ne ya fidda wannan zakkar. Kuma ka sani, idan har baka cire wannan zakkan ka bayar ba, Allah subhanahu wata'ala zai iya cirewa da kansa. Me ake nufi da cirewa? Wannan abin da ke tinkawo shi ya hore ma zai iya janye kayansa. Ka san da wannan. To shawara ce kuma nasiha ce a gare ka. Abin da zan yi gaya masu.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Umma. Umma.
Zainab.
Tun da na dawo ban ga Abba ba, ina ya je?
Zainab, Abba ya tafi gidan rediyo. Daga nan kuma ya sanar da ni cewa zai je police station.
Me ya je yi?
Yayanki Zara'u ne ta ɓata. Wato Zainab, abin da zai baki mamaki. Mun yi hira da yayanki Zara'u. Sarai mun yi sallama.
Daga dare zuwa safiya mun neme ta mun rasa. Sama ta yi, ƙasa ta yi. Allahu a'lam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, don Allah ku yi wani abun, don Allah.
Tun daga lokacin da yayanki Zara'u ta ɓata, abbanki baya zama. Baya zama kwata-kwata. Wani lokacin ma sai ni bacci, ba na sanin lokacin da zai dawo. Gaba ɗaya mun fita a hayyacinmu. To, mu dai muna ta addu'a. Ubangiji Allah ya bayyana mana da ita. Ko a raye take, ko a mace take, Allahu a'lam.
Umma, kun yi iya iyawanku. Amma ba zan taɓa bari Zara'u ta salwanta ina raye ba.
Ki haƙuri Zainab. Ki haƙuri.
Sabon al'amari. Allah da iko. Da gida yau kai ne a majalisar tamu?
Za ka yi mamakin kasancewa na a nan a yau.
Haka.
Me sabon labari a jaridan yau?
Wato, sabon labarin da muka tahi da shi a yau, a jarida ta yau. Ka fahimce ni mai gida? Mun tahi da maganar sabon al'amari na canza kuɗi na Najeriya.
Ba wannan ba. Akwai abin da yake damuna. Yana damuna, yana so samun zuciya sosai.
Haka.
Kasancewanka cikakken ɗan duniya wanda ya yawo a faɗin Najeriya. Ka yi yawo saƙo-saƙo, kwararo-kwararo, ka yi caca, ka yi karan mota, ka yi yawon bola jari, sannan ka dawo wannan garin namu. Gashi kuma kai gardi ne mai ilimi.
Confirm.
Tambaya na a wurinka shine, idan kamar misali mutum yana da hatsi buhu 1000, nawa zai cire zakka?
Mai gida, ai idan kana da buhu 1000, abin da Allah ya gaya mana Alƙur'ani, buhu ɗaiɗai, buhu 100 za ka ci. Haka Allah ya ce a Alƙur'ani.
Miliyan 1 fa?
Idan kana da buhu miliyan, abin da za ka cire buhu 1000. Ni kwa mai gida in tambaye ka, wane ne zai fidda zakkan nan in je in kwanta in yi birgima, in je in karɓi rabona don ina cikin yanayi fakiri da ni? Ka fahimce ni? Waye wannan ko wanda zai fidda wannan zakkar?
To ni ne nake so in cire zakka a cikin kuɗina miliyan 1000.
Mai gida, kai ne mai wannan kuɗin? Ai mai gida, idan kai ne, idan ka cire naira 30,000 ka bani, ai ta fita. Ai ba sai ka bi wata doguwar hanya ba, wannan hanya ce wacce ka bi wacce za ta maka tsayi. Ga gajeriyar hanya, shafili ka wuce.
Tab, amma na yi sakarci. Ai da tuntuni ma da kai na kira. Da ban yi asaran kuɗina ba. Na ba malamai a banza sun ci a banza. Tuntuni ma da kai na nima taku. Na ɗiba kuɗina na ba ma ƙattun banza.
A ka bari da Allah mai gida.
A banza. Na ji daɗin samun ka a wannan lokacin. Lalle matsalolina za su warware gaba ɗaya. Ka zo ka same ni gobe da safe a gida. Taku!
Mai gida.
Ka fi kowa sanin waye Tanko. To bakinka ƙanin ƙafanka.
Na san ka farinsa ne, mai gida. Yawan zikirinka. Yawan ladanka mai gida.
To bakinka naka.
Zainab, ya aka yi kika dawo gidan nan katsam?
Abban Zara'u.
Dakata. Ba ke na tambaya ba.
Lauje da naɗi.
Domin kuwa kin fi kowa sanin munanan ɗabi'un yarinyar nan. Ta yiwu ma ƙila ta ishe su ne shi yasa suka koro mana ita.
To amma Anti Ramatu ai bata faɗa min komai ba.
Abba, ba wani mummunan abu na aikata ba. Kawai dai wayannan kwanakin ina ta munanan mafarkai akan ku, shi yasa na yanke hukunci in dawo gida.
To wallahi bari in faɗa miki ki ji, ba za ki zauna tare da ni ba. Domin ba zan iya ɗaukan waɗannan munanan ɗabi'un naki ba. Ta yiwu ma ɗabi'un naki ne za su kashe ni. Gara ki bar ni da abin da yake damu. Na faɗa miki, kin ji ko?
Haba abban Zara'u. Ka yi haƙuri mana. Ta iya yiwuwa sanadiyan dawowanta gida ya zama sanadiyan shiryanta. Amma ka bari zan kira Anti Ramatu ɗin. Ita duk za ta iya faɗa.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Hanyar warware matsala sauƙi ne da ita, musamman in ka san hannunka. Na san jin wannan kalmar zai wanke miki kuka da kike yi da kuma raɗaɗi a cikin zuciyarki.
An yi nasara kenan, don daga jin waɗannan kalaman daga bakinka, na san an yi nasara. Ba ni labari na sha.
Tankon dai, ƙwarai ma kuwa, sosai ma kuwa, Tanko.
Tankon dai, Tankon da na sani?
Kamar da ƙasa, ji mai ciwon ido. Ki sha kurminki kawai, mai girma sanata.
Zainab, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Nan gari ne ba birni ba. Rayuwar gari za ki yi a nan ba irin wadda kika saba a can ba. Irin kayan da kike sakawa bai daidai da tarbiyyar gidan nan ba, domin kuwa saka su ba tarbiyyar gidanmu nan. Idan har kina so ki ci gaba da rayuwa da mu a nan, to ya kamata ki canza. Idan kuwa ba haka ba, ba za ki ji daɗi ba. Don haka, ki shirya ki je gidan babanki Tanko, ki gaishe shi.
Insha Allahu zan gyara. Za ku same ni mai bin umarninku. Kuma zan muku ladabi da biyayya.
Kuma gashi ki kai masa.
To na gode Abba. Insha Allahu zan gyara. Bari in je in canza.
To na gode. Allah miki albarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yi
Tashi, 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 tashi. Ga wani nan ki zauna.
Gashi, in ji abban mu wai na baka.
To, kai, abokina Kabir baya gajiya. Allah sarki. Kai, madalla. Yaushe kika zo garin namu?
Shekaran jiya na zo.
Ikon Allah. Gashi kin zo kin same mu a cikin wani yanayi sakamakon batan yayarki. Tun daga lokacin wallahi muna cikin tashin hankali da baƙin ciki. Mun karkaɗe garin nan gaba ɗaya nemanta, har yanzu ba wanda ya samu labarin inda take. Yarinyan kirki, kai, wayyo Allah. Har yanzu zuciyarmu cike yake da takaici da baƙin ciki. Fatanmu dai Allah bayyana da ita.
Abba, ku ci gaba da ƙoƙari. Insha Allahu Allah zai bayyanar da inda take.
Amin. Haka kowa da yake faɗa. Allah zai bayyana da ita. Amma kuma har yanzu ba labari kwata-kwata. Kai.
Mai gina ramin mugunta daidai tsayin ka kai gwadawa, dan watan wata rana ta yi ka afkawa. Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Abba, magani ne?
Me kika ce? Dama kin san magani?
Ƙwarai kuwa, daga birni fa nake. Da shi muke amfani in mun samu ƙullewan kai. Nan take sai ka gan ƙwaƙwalwa ta buɗe. Sai dai fa abun fa ba sauƙi. Takar dubu-dubu sai ceto. Sai masu ƙananan ƙwaƙwalwa.
Da kyau. A, lallai, ciniki ya faɗa.
Da fatan ka samu riba.
Sai dai fa ba sauƙi. Ciniki ne wannan an shiga ba a warware ta.
Da kyau, ina da ƙwarin kai. Za ka same ni a site. Zan yi alfaharin kasancewa tare da kai.
Lallai, wannan shine farko.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Tun safe idan na fita shi nake ci nake kora da ruwa.
Wane matsayi kake nema a gwamnati?
Babana Tanko, kai na musamman ne.
By the way, he's my boyfriend.
Hey! Coach and goal.
Kin taɓa ganin mutumin da ya ɗauki tukunya Zainab ya shiga da shi bayan gida?
Lauje da naɗi.
Was he posted from the north to Enugu here?
Yes, Dad.
Esther, zan koma Nasarawa.
You came here for a reason. And you just have to complete that purpose of you coming here.
Esther, who is this young man? His noise is too much. Waye shi?
Hey, my noise is too much. Yeah, come, come, come here. See, mme gị ife o. Mme gị ife now, right now. You know me. You don't know me. Esther, you came, you went to the north, and you are coming back with that man to Igbo land.
Lauje da naɗi.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana, sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya,